قال الناظم رحمه الله: وإن تجد زوجا وأما ورثا، وإخوة لأم حازوا الثلثا، وإخوة أيضا لأم وأبي، واستغرقوا المال بفرض النصب، فاجعلهم كلهم لأمي، واجعل أباهم حجرا في اليم، واقسم على الإخوة ثلث التركة، فهذه المسألة المشركة. Wannan babin matsala ce mai sauƙi wanda ɗaya daga cikin masail ne na gado. Babul musharraka, babi na al-musharraka, abin da ake musharraka, mas'alar da ake tarayyar wasu. Ma'ana abun kuma mas'ala ce wadda kamar yadda malai ishara farko ya ce wa in tajid zawjan wa umman waritha, in ka samu a cikin mas'ala na wanda za su cin gado da miji kenan, wa ya mutu? Mace ta mutu, wa umman da uwa, su ne suka kaɗaita da gadon, sai wa ikhwatan li ummi, sai ƴan uwa na uwa, su ma ba ɗaya ba, ikhwa li ummi wanda lokacin da suke jami'i ne suke mi hazu hasulusa. Sannan kuma wa ikhwatan aidan li ummin wa abi, kuma sai ka samu ƴan uwa na uwa da uba, a shiƙa kenan, in ma wannan in ma ɗai ko biyu ya sharɗe zama mi namiji ko biyu maza. To yanzu daga nan aka samu haka ta zama matsala musharraka. Za mu ga matsala a wadda don za a yi ganewa. To in mun gan shi a dole sai mu ji sharhin alfazu. Yanzu a wannan matsala kin mace ta rasu tabbar zauji da um da ikhwatu li ummi da wa akhun shaqiq. للزوج ماذا؟ النصف. لماذا؟ لعدم وجود الفرع الوارث. دليل: ولكم للزوج النصف. الأم ما لها؟ السدس. لماذا؟ لوجود جمع الإخوة. أيوة، السدس. دليلكم: وإن كان الإخوة السدس. سي إخوة لأم جماعة ثلاثة في ثلث. لماذا؟ لكونه أكثر من واحد. إيه كان الله يجب إن كان أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. سي أخ شقيق. نعم، أصل المسألة muna da ستة. إيه أنا يا ربا ستة سو uku kuma ya raba su biyu. Eh, to sai ayi a ɗauki asalin matsala sita. Za mu zo mu ga asalin matsala kin karatun hisab. To nawa ne nisf na sita? Nawa ne sudus na sita? Ɗai. Nawa ne sulus na sita? Biyu. Yanzu ست ثلاثة زائد واحد أربعة زائد اثنين ستة. Me za a raguwa? Bai da komi, sifir. Yanzu ɗan uwa shaqiq wanda asali ta'sib ne, da an rago zai kwashe kono ne, to ba rago komi ba sai ya rasa. To wannan mas'alar ce daga cikin sahabbai da kuma a'imma malamai, shine ko Shafi'i da Malik, da tun daga sahabbai ma can wasu daga cikin sahabbai, Usman ibn Affan da sauransu, sai suka buga ta tunda wannan ikhwa ashiqa shin su wasu da mace ko wasu ɗaya ba, su kuma ikhwatu li ummi su ma wasu ɗaya, bal ma dan wasu na ɗaya ne suka samu mi sulusi. To su ma yayin ga wasu guda a aje uban ka ba su da uba, a ɗauke su mi dan su mataki biyu ma gare su. To dan mataki ɗaya suka samu sulusi, to su masu aje matakin ɗaya masu ɗauki. Ya yi matsala ya mutum bai kai yawwa ba su ya ɗaga shi ko to ya kai ya wuce, to sai rage a aje uban, sai a haɗa su cikin wasu guda a hadda mamacin duka, sai su yi tarayya cikin sulusi kenan. Sai fa yusharrakuna ma ikhwatin li ummin, sai a raba baki ɗaya da su, sai su dawo yanzu mamakin salasa ikhwa li ummin, sai a ƙara ga ɗaya, sai zama nawa? Sai zama arba'a tare da ikhwa li ummin. Yanzu wajen kasa wannan sulusin uku sai a kasa shi nawa? Hudu. Wannan ce mas'ala musharraka. An gane? Eh, kawo mu idan kenan yanzu wannan a wannan suke ganin cewa za a yi tarayyar ikhwa li ummin da shiqa, haka ne za a yi. Eh, shi sama daga cikin sunayenta sa sunaye da yawa. Ana ce mata musharraka, kuma ana ce mata mi alhajariya, kuma ana ce mata alyamiyya, kuma alhimariya. Daga cikin sunayenta alhajariya.
Wai saboda inda suke cewa da sahabin da ya zo raba haka, wanda za a ba gadon ikhwa shiqaqin ta mu'asibun kin ba su samu komai ba, sai suka ce ma wanda raba kin ufrud ka kaddara da law kana abuna hajaran fil yami, kaddara da baban mu wani dutse ne cikin teku a wannan sahili, to ai mu da wani wal ummu ba sai ta mata hajariya, wanda suka ce hajaran fil yami aka ce mata yamiya. A wata kuma suka ce ya ce suka yi a kaddara da baban mu himar ne, yanzu an mu guda da su a kaddara ya ce mata himariya. Duk dai wannan suna ko musharraka ko ce mata mushtaraka, a ce mata kan duka wannan kenan. Duk da yake daga cikin sahabbai da sauran a'imma suna ganin wannan tashrikin ba za a yi shi a qiyasi. Mu'assib shine wanda ya jira idan an raga shi ne ko yawan dukiya ba ta sun yawa ya ba don abu. Da suka ce kiyasi da tabbatar da cewa ko da in ba raga ba kawai shi a wanda ba su ganin a tashrik, amma suna tashrik haka ne za a yi. Mun gane ko? Kenan yanzu mas'ala ba ta zama sharraka sai yaushe? Sai ya zan wanda ke cin dukiyar da zauje da um da ikhwatul li ummi. Ya zama ikhwatul li ummi ya zama mi ba ɗaya ba ne, idan biyu ne abin da ya yi sama. Sannan a wanda da ta'sib kin ba akhul li abin, inda akhul li abin ne da kawai bai samu komai sai sannan shi ba wasu da mace, sai zama ikhwa shaqqa. Sannan kuma gatta zan mace kadai, in mace ne kadai guda kaga nisfi ne gare su, in mace biyu ne su ma gare su, su ma sulusai ne gare su, fard ne gare su. Kenan sai ya zama wancan ta'sibi ne akhun shi ne sai a yi sai a tashri wannan shi kenan. Wannan mas'alar ga ta aikace sai mu sharhin mi abiyat ko zan tambaya ka. Nan ba ai tashriki ne irin yadda Allah ce shuraka'u, ko da a ce akwai mata nan ko akwai mata nan, duka za a yi tashriki, kawai za a yi kana ita tashriki za a yi kawai adadin.
Sai ya zama akwai namiji ko kuma ko da mata ne.
Ikhwatul ummi ai in jama'a ne ko maza ne ko mata ne ko mace da maza ɗaya ne. Eh, sun wurin ba bambanci wajen mace da namiji, wajen ikhwa al-ummi na suke cin gado ba bambanci. Kuma ga irin matsalar sai ta zama kalala ko dama ikhwa al-ummi ba su ci sai gawa sai kalala ko yawa. Sai mu ga abiya cikin yanda malai ce wa in tajid zawjan wa umman waritha, idan ka samu mas'ala ko masu cin gado ya za ta kaito ga zauj miji wa umman ko uwa. Nan wurin uwa tana yasa uwa ko kaka ɗai, dan kaka matsayin uwa take zama sulusi take ci inda akwai ikhwa, ko da yaushe ma sulusi take ci kaka kenan. To wa in tajid zawjan wa umman warith, idan ka samu a mas'ala masu cin gadon da zauji ne miji da um uwa wa ikhwatan li ummi da kuma ƴan uwa na uwa, auladul ummi ko wanda hazu thulutha sun kwashe thulus. Yaushe ne ƴan uwa na uwa ke kwasa thuluthi? Yaushe ne? Sai in sun zama sama ga ɗai, kenan biyu abin da ya sama, kenan ya zama ikhwatan li ummi mi adadin. Sai ce wa ikhwatan li aidan li ummin wa abi, sa'annan kuma sai aka samu ikhwatun li ummin wa abi, su ne wa kenan? Ashiqa. Yawwa, sai ya samu ikhwatun li ummin wa abi, kenan sai ya zama namiji dole, ko namiji ɗai ko namiji biyu abin da ya sama, ko kuma namiji da mace da ko namiji da mace, ko kuma maza da yawa mata da yawa, almuhimmi zama akwai namiji shine zai zama ta'sib. Mun gane ko? Sai ce wastaghraqul mala bi fardin nusubi, su ko masu nusub masu furud sai suka kwashe dukiyar nusub kin, abin da nusub jam'u nasib, fard kin, sai dukiyar ta shige cikin mi, cikin masu kaso, cikin furud ta shige yanzu an rabi, mai ta'sib bai sami yawwa. To a lokacin ya ce faj'alhum kullahum li ummi, ikhwakin dukkan buga su li ummi, da ashiqa da ummun dukkan buga su mi, faj'alhum kullahum li ummi waj'al abahum hajaran fil yammi, sanya ubansu ko dutse ne can a cikin teku, alayhim ruwa teku. Sai ce to waqsim ala al ikhwati thuluth tarika. To in kai hakan sai ka haɗa ƴan uwan baki ɗaya da ummin da ashiqa duka tattara su, waqsim alaihim thuluth tarika, wannan fardikin da ke cikin thuluth gama duka na uwa ne duka. إخوة نور على الإخوة لأم والأشقاء كل أقسم عليهم ثلث التركة. تتي فهذه المسألة المشركة. وانا ذات المسألة المشركة. أي شيء شافعي، shi shafi'i yana ganin mi shi ganin tashrik. Eh, kenan yanzu wanda yake shafi'i ne ko maliki Su haka ne a wurin su. Eh, cewa wa in tajid zawjan wa umman waritha wa ikhwatan li ummi hazu thulutha wa ikhwatan aidan li ummin wa abi واستغرقوا المال بفرض النسب تتمي ها يتي فاجعلهم كلهم لأمي واجعل أباهم حجرا في اليم واقسم على الإخوة ثلث التركة فهذه المسألة المشرعة. Daga cikin ashal masail a cikin nan. Amma su irin Hanabila da Hanafiya wurin su kawai dai tasibi ne ko har Ali bin Abi Talib na ganin haka bai samu ba, bai samu ba, eh kenan. Ko shi zai kwashi to kiyasi haka ba da. Eh, haka manzo Allah ya ce fa ma baqiya fa li awla rajulin zakar. To idan lam yabqa shay, eh, wallahu a'lam. Eh, an gane.
Wajen lokaci jadda aya ta
Eh. Ita aljanna.
Aka kawo istisna'at wanda yake nuna cewa akwai halayen da kaka ba zai ci sulusi ba. Ita ma wannan jadda tana ɗaukar wannan hukunci?
Ita jadda ba kamar jadda take ba. Ita jadda ko da yaushe baka santa sudusi ko da yaushe. Shi ko jadd kamar uba, wataran sudusi, wataran ta'asibi, wataran ka hada duka sudusi da ta'asibi. Ita kuma jadda a mazhaba rajih ba inda take can sudusi, kullum sudusi ɗaya gare ta. Ko da yaushe sudusin ne kawai gare ta. Yanzu bari mu buga misali da jadda. Ita haka za ku gani. Yanzu misali halaka shakhsun wa taraka zawj wa jadda, ummul ummi, ummul abi, dai sudusin ne gare ta. Jadda da masalan akhawaini ko kuma ukhtaini da umm dai, ukhtain li ummin, sai thalatha ikhwa ashiqa. Ko yanzu nan lizawji النصف لعدم وجود الفرع الوارث. للجدة ماذا؟ السدس. Ko da yaushe jadda in dai warisa ce, da akwai jadda da take min la tarith, imma ta zama fasida ko ta zama mahjuba bil ummi idza kanat al ummu mawjud. المهم kenan لجدة سدس، وأختين لأم لهما ثلث ثلث لأنهما جمع. أيوة، والميتة كلالة، macen kalala ce ta mutu. La asla min adh-dhukuri laha wala far'a warith aslan laha. Kenan sai mu sami ثلث، إخوة، ثلاثة إخوة أشقاء، تعصيب. Kaka sa kaga ya dawo. Eh, tunda nan ga yan sa al-mas'ala asluha ala sitta, sai mu sa nan nisf shine thalatha ko, sai kuma nan sudus shine wa wahid ko, sai nisf nawa ne? اثنين. Kaga sun shige. To za a musharraka wanga thalatha ikhwa kin sai a mai su nan ga thalatha ikhwa ashiqa, sai a yi buga. Kenan wanga sulusin gaba ki ɗaya wanga sai a kasa musu siso nawa? Nan biyu, nan uku, kenan so biyar. Wannan ce musharraka. Eh, ma shi ba a yi dama ai su inda yan uwa da ummi suke ci su musharraka ne, hum shuraka. Eh, shuraka. Ai kowa gani, alhamdulillah. Eh, sai mu dakata daga